Jama'ar musulmi, dukkan masu saurare na da waɗanda za su saurare ni a nan gaba ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, talauci da yunwa sun kama Najeriya dama tsawon lokaci. Ba don Allah ya saukar mana ba, sai don mutane su suka kakaba mana waɗannan abubuwa. Domin Allah bai saukar da talauci a Najeriya ba, Allah bai kawo fatara a Najeriya ba, mutane ne suka kakaba mana jama'a. To ana cikin haka talaka yana cikin kunci, da ƙyar talaka yake samu ya haura abinci sau ɗaya a cikin shi, sai kuma aka zo abinci ya ƙara tsanani jama'a. Talaka dama masara ce yake samu, ita ce abinci mafi daraja da yake ci. To yanzu masara ta fi ƙarfin arzikin talaka ya sa a bakin salati. Yanzu tafasa ake ci da zogale da dinkin, wanda ya samu ya ci da kuli ya ci, ya samu mukami, wanda bai samu ba tafasa zai yayyafa wa ruwa ta yi laushi, ya ci cusa haka ya danna ruwa. Wallahi jama'a ana cikin yunwa. Masu kuɗi, masu mulki, masu wadata, ku ji tausayin talakawa, ku sai abinci ku rinka basu. Sannan gwamnati ta ji tausayin mutane. Cewa wai nan da wata 3 za a yi odar shinkafa ton miliyan kaza, wata 3 ai mun mutu. Wata 3 ai mun mutu jama'a. Ina ake magana wata 3? Nan da kwana 3 ma mun galabaita. Yanzu yanzu muke so ƙwaya ƙwaya a dafa teba a bawa ne, a dafa kunu a kurɓawa ne a baki ya farfado. Ina wata 3 kankashin mu ya riga ya fari a ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka a ji tsoron Allah. Masu mulki ku ji tsoron Allah. Kujerun hajji da za ku ɗiba bana ku baiwa malamai da masu umara duk baki ɗaya ku karkato su a sai abinci a raba wa talakawa. In aka ba talakawa suka ci suka yi addu'a sai ta fi ƙarfi fiye da waccan da za a je a yi. Ba don koyi ba, saboda wannan mai jin yunwa ne. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a al-ardi a ilahu ma Allah. A ji tsoron Allah jama'a. Ya za a yi abinci da ruwa su fi ƙarfin mutum yana rayuwa jama'a? Sannan ku duba fa jama'a, man fetur da aka yi wahalar shi kwanaki fa alheri ne fa ya jawo wa Najeriya da ƙasashen da ke da man fetur, ku ba ku sani ba. Domin da ya tsada a duniya, ya yi tsada, aka ɗan girgiza, aka ɗan girgiza, wajen naira biliyan 100 Najeriya ta samu. A wannan kuɗin da Najeriya ta samu, Saudiya ta samu ninkin ba ninkin haka. To su da suka samu, da yake akwai rahama tattare da manyansu, abincin ya ƙara tsada a daidai lokacin, amma sai suka ce amma ai a cikin mako guda sun ci riba ta wajen shekara 10. Sai aka je aka yi odar abincin, sai aka karya farashin. A sadda ya ƙaru a duniya, a lokacin kuma ya sauka a Saudiya. A sadda man fetur ya wahala a duniya, a lokacin ya sauka. Saboda me? Saboda an je an ciyo riba, sai suka ce to 'yan ƙasa su zo su samu sassauci. Kuje kuje da ake wa Abdallah salati, ana yaban shi, ana khadimul haramaini sharifaini Abdallah ibn Abdul Azizi kaza kaza, ana fanka shi, ana addu'a, duk ayar rahma ana jawa ana fasarawa akan shi, ana cewa Abdallah malikul rahmaniyya, malikul insaniyya. Ku ji tsoron Allah jama'a. Mutane suna cikin yunwa, yunwa ake yi jama'a. Talakawa sun shiga cikin bala'i jama'a. A irin wannan lokacin a tsarin musulunci, Imamu Maliki ya faɗi a cikin Muwaɗɗa cewa in aka kama ɓarawo a wannan lokacin babu yankin hannu. Don aka same shi ya saci buhun masara, lafiya bawan Allah? Ya ce gida na yunwa. A ce to Allah ya rufe asiri, sai a bashi na cefa ne kuma ya wuce da wannan. Yanzu ba sata ba ce, abinci ya zo ya ɗauka, yanzu na cefa ne kuma za a ƙoƙarin a haɗa mishi. Magana yanke hannu yanzu alƙalai sai su aje wuƙaƙensu. Yunwa ake yi jama'a. Ina cewa yunwa, yunwa da gaske nake nufi. Duk inda ka je ka samu mutane yanzu ka kai musu abinci ka gani, kar ka damu cewa sun wanke riga, sun kafa hula, sun sa tabarau, duk bula ce wallahi, omo ne. In ka kawo za su ci. Yunwa suke ji. Duk wanda ka gani jama'a akwai yunwa tana karkarar shi a cikin cikin shi. Ku ji tausayin su jama'a. Mutanen nan su suka fito suka tsaya da rana da ruwa da wahalhalu suka zaɓe ku, kuka ci ko kuka murɗe, amma suka ja baki suka yi shiru, suka ce to an yadda a tafi, su dai a kyautata musu. Ba za a kyautata musu ba jama'a. Waccan shinkafa da ake cewa za ta zo fa bayan wata 3, in fa ta zo din ba za ta zo ga talakawa ba, gidajensu za ta shiga ta koma da arha kuma. Ba wai za ta zo ga talakawa ba ne, amma talakawa suka ji labarin duniya.
Amma waɗanda za su ci waccan shinkafar ta wata 3 da ake cewa in ma da za ta zo, to in ma ta zo ba za ta zo ga talakawa ba. Masu mulki, ku daina yaudarar talakawa, ku ji tsoron Allah. Kuma duk wanda bai gaya muku wannan ba yana yaudarar ku. Duk wanda ya shiga ya ce ai ranka ya daɗe ana yaba game da mulkinka, wallahi makaryaci ne, mayaudari ne. Babu wani mulki da ake yabawa yanzu, don duk inda ka shiga a Najeriya yanzu yunwa ake yi. Ka fara tun daga ƙasar Yarbawa har ta Inyamurai, ka zo har ƙasar Hausa, har ta Fulani, har ta Bare Bari, ka je har ƙasar Kambawa da kowa, yunwa ake yi, bakar yunwa jama'a. Wannan ita ce gaskiya. Ka je ka samu yanzu jama'a, akwai jihohin da aka bada labari yanzu ba su ma kai su samu tafasar da zogale da dinkin da kuli da ramar ba ma. Yanzu shiga daji ake ana kan mai uwa da wabi. Duk wani ganye da aka gan shi yalo yalo kawai sai a ɗibo shi, in aka je aka banka mai wuta sai a ɗiga mai kanwa, wai in ma da wata guba dai Allah ya kashe ta, sai a zauna a ciki. Wannan irin halin da muke ciki jama'a ya yi kunci a ƙasar nan, a tausaya mana. Gashi nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce yana umarni da gaskiya, yana umarni da sadaka. Sannan masu kuɗi jama'a, ku sai abinci ku bi kuna raba wa talakawa kyauta. Yanzu magana a karya farashi ma bata taso ba, don yanzu an ce maka shinkafa tiya ɗaya nawa ce yanzu? To 600. Yanzu an ce ka bada 400, ina kake da 400? Kamata ya a ɗauka a ba mutane kyauta. Sannan kamata ya a rinka samun bayan Allah suna dafo abinci, in suka ga jama'a sun taru su ce jama'a musulmi ku zo ku ci, bismillah. Abin da ake kenan jama'a, ku ji tsoron Allah. Masu kuɗi ku fito da kuɗi ku ciyar da talakawa, masu mulki ku fito ku ciyar da talakawa, yunwa ake yi.